Allah sai ya ce wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya, jin daɗin duniya ba wani jin daɗi ba ne. Allah ya ce face irin jin daɗi na ruɗi. Wato ka dubi duk ayoyin da muke karanta wannan, kuma ka je ka yi ta bibiyan ayoyi cikin Ƙur'ani da suke magana akan rayuwar duniya, zaka ga Allah na ma togaciya in kana mu'amalantar duniya za ta ruɗe ka, to ka ankara kar ka ruɗu. Maganar ruɗin ake gudu, maganar ruɗin ake gudu. Duk abin da mutum ya mallaka, duk abin da mutum ya mallaka, in duk kuɗin duniya nashi ne, abin da zai tsira da shi a duniya likkafa ne. Duk abin da ka mallaka ya labo, duk abin da ka mallaka, abin da za ka tsira da shi a dukiyarka likkafaninka. In ka ga dama ka ci kuɗin, in ka ga dama kar ka ci kuɗin, in ka ga dama ka taimaka, in ka ga dama kar ka taimaka, rabonka da za ka tsira da shi likkafani. Kaga kenan ya kamata kowane musulmi ya zama a ankare. Kana da miliyan 100 kaza, biliyan kaza, dubu kaza da kaza, ka zama ala basiratin. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul mu'minina akyas, a cikin mu'minai wa yafi hankali da basira? Fakala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce aktharuhum lil mauti dhikran, wanda yafi yawan tuna mutuwa, wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, wadda kuma yafi tanadi ma abun da zai biyo bayan mutuwa. Kaga Annabi ya ce wannan a duniya shine mai hankali. An tambaye shi wa yafi hankali a duniya, Annabi ya ce wadda yafi yawan tuna mutuwa, wadda yafi aikin da zai tanadi abun da zai biyo bayan mutuwa. Annabi ya ce wannan shine mai hankali. Kaga ai an dawo da kai kan cewa in kana duniyan ka zam mai riko da addini. Me ya tanadin da zaka yi bayan mutuwa bayan addini akwai? Babu. Ita kuma lahira yar lissafi ne, ba wani abu ne da za a yi wani wuru-wuru ba a tsaya a cewa ne wuce, a'a, kiran ka da a yi a yi lissafi. Kai ma in kana so ka dinga ma kanka lissafi. Haka sai na Umar ya ce ku yi hisabi ma kanku kafin a zo a muku. Ran da baka yi sallah ba ka rubuta don za a sake dawo da shi. Ran da baka yi akan lokaci ba ka rubuta. Lissafi ne kal da kal. Ai ma'anan hisabin kenan, a ƙirga salloli nawa kai, azumi nawa kai, nauyin tauhidinka, tsayuwarka akan aƙidarka, sadakanka, bin iyayenka, kowanne da abin da ake bayarwa a kai. In an gama lissafi kaf, akwai wani wadda ba a sa ba? Babu. Sai a dawo kan munanan ayyuka. Ka yi zagi kaza, ka ci amana kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, shi ma a buga lissafi. In aka buga lissafi aka gama cas, sai a ɗauka a ɗora a kan sikeli. Ba shi kenan ba? Lissafi ne, ba wani abu ba ne da zaka je ka ce an bata a ribibi a ce ku yi gu kaza. Kowa kiransa za a yi a buga lissafi. Ba za a ɗauki sallan azahar ɗin ɗanka a sa maka a cikin kayanka ba, ba za a ɗauki na babanka a sa maka a cikin kayanka ba. In kayi naka kayi, in shi bai yi ba shan bai yi ba. Idan kayi naka kayi, in baka yi ba baka yi ba. To rayuwar duniya tana ɗauke da waɗannan nau'uka na ruɗi, iyakar ruɗi. Saboda haka Allah yake cewa fala taghurrannakumul hayatud dunya, fala taghurrannakumul hayatud dunya, fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Kamar yadda muka ambata, alama na farko da za ka gane ka faɗa ruɗin rayuwar duniya shine ka gamsu da duniya. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayatid dunya watma'annu biha.
لا لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, Allah ya ce waɗanda ba su fatar haɗuwa da mu, ba su fatar rahamar mu, ba su tsoron haɗuwa da mu, waradu bil hayatid dunya, Allah ya ce suka gamsu da rayuwar duniya. Kasan wani ya yarda, ya yarda.
Allah yake gaya wa munafukai, araditum bil hayati dunya min al akhirah. Allah ce yanzu yadda duniyan nan take muku har kun yadda da ita akan lahira. Ka tsaya ka kalli yadda take wuji-wuji da bayin Allah. Sannu sannu ne, sannu sannu ne, daga nan ka zo nan, daga nan ka zo nan, daga nan ka zo nan. Wanda yake gidan haya shi gani yake in ya samu ciki biyu ma ya ishe shi. Ka je ka samu masu ciki biyu su gaya masu kuma me suke buƙata. To haka ne, in ka samu ciki biyun sai ya matsa da kai gaba, ce to wajen ya matsu, bari a nemi fili a saya a ƙara, da haka da haka da haka baka ankara ba, sai kaga kana da gidaje 20 30 a cikin gari amma ba su ishe ka ba. In an sake ɗaga wani ma da ka saya, in ka sake samun wani ma da ka saya. To duniya kenan, shigo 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 shigo. Kana ganin in ka samu abu kaza kaza ne, in kana gani to haka ne, haka ne, ja ja, tana jawo ka, tana jawo ka. In ka waiwaya sai ka ga yau shekaranka 50 cur a duniya baka iya baƙaƙe ba. Abun da kake neman kuma bai samu ba. Abun da kake neman kuma bai samu ba. Abun da ka cinye rayuwarka akan buƙata bata biya ba. Saboda haka abu na farko da rayuwar duniya take ruɗin mutum a kai shine watsinsa da addininsa. Wannan watsi da addini, yadda muka faɗa, idan ma mutum musulmi ne ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar ƙarshe, amma dai zaka ga tsayuwa akan addini bai dame shi. Idan abun ya yi nisa, in abun ya yi nisa, to kuma ya dawo ya fara faɗa da addini, ko ya fara faɗa da masu hidimar addini. To dole ne kowane musulmi ya ankara da waɗannan abubuwa guda uku kamar yadda muka faɗa. Abu na farko, ka dinga lissafi meye dalilin zuwanka duniya. Abu na biyu, abin da ya kawo ka duniyan shi kake yi. Abu na uku, yaya za ka bar duniya? Abun lissafi ne ko ba abun lissafi ba ne? Abun lissafi ne. Me ya kawo ka duniya? Ka dinga tuna wannan. Abin da ya kawo ka duniya shine ka bauta ma Allah, ka tsaya ka yi addini. Dalilin zuwan ka duniya, duk abin da kake a duniya ba wannan dalilin ya kawo ka duniya ba. Dalilin zuwan ka duniya shine ka tsaya ka yi addini. Idan ka tsaya da addini, duk abin da za ka yi ribar kafa ce. Ribar kafa ce. Saboda haka abu na biyu, in ka gane me ya kawo ka duniya, sannan abin da ya kawo ka nan shi kake yi. Sannan yaya za ka rabu da wannan rayuwa? Kamar yadda muka ambata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu bil khawatim. Idan mutum ya ma addu'a ya ce Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, ya ma babbar addu'a. Domin ƙarshen a nan lissafi yake, ƙarshen a nan lissafi yake, ƙarshen a nan lissafi yake. To wannan shine abin da ya shafi ruɗi irin na rayuwar duniya. In Allah ya kai mu sati na gaba, za mu zo mu yi game da ruɗi kuma na shaiɗan. Allah ya datar da mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.